Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na 30 a cikin wannan series da muke mai suna Koyi CSS. Kamar yadda na faɗa, insha Allah zan yi bayani akan CSS tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, video namu na ƙarshe mun yi bayani akan padding. Muka ce padding a fili ne tsakanin a border da kuma content ɗin da yake cikin tag. Shine abin da muka yi bayani. Kun ba da misali, kun ga yadda ake creating padding. Yau abin da za mu yi bayani cikin wannan video, insha Allah, za mu yi bayani kan padding sides. Padding sides. Wannan sides ɗin, kamar yadda muka yi bayani ne akan border sides da muka yi. A kun ga cewa lokacin da muka sa padding a video namu da ya wuce, muna saka padding duka da top da right da bottom da left, duka padding ɗin ya shiga wuri guda. But akwai lokacin da muna so mu sa padding ne a top kawai, ko muna so mu sa padding ne a bottom kawai, ko muna so mu sa padding a right kawai, ko muna so mu sa padding a top kawai. So how can we put the padding yanzu a sides ɗin da muke so? So kamar yadda muka yi border sides, haka insha Allah za mu yi wannan, sai dai suna ɗan da bambanci kwara a bambanci kaɗan. So let's just create the h1 as usual and put technologies. So now let's go and select the h1 as our selector. Then the declaration, first of all, let's create border. Sai mu ce let's put like 6px solid and put let's use red now, or let's use green. Ba mu cika amfani da green ba, so let's put green. So width, I will make the width to be let me just make it 30%. Sorry, I put semicolon. So now for the padding, so now this padding, kamar da muka yi na faɗa muku, muna da top, muna da right, muna da bottom, sannan muna da left. So now I can say, for example, ina so is okay, let me save it so that mu ga outcome in before mu sa padding now. So kun ga yadda outcome in now muke. Kun gani yanzu ba mu da wani padding ko guda a nan wurin. So now let's put padding at top. Let's say padding dash top, then you put top. So bambancin padding da pixel, in kun lura bidiyo namu na baya wai da border da muka yi, za ku ga cewa border tana da values da yawa. Akwai border width, akwai border style, akwai border color. Padding shi kawai pixel kawai yake ɗauka, kawai shi ɗaya abin da yake ɗauka kawai. So we can say just let me just put 5 pixel, or let me just put 12. So za ku ga top ɗinmu, idan na yi refresh, za ku ga top yanzu ya saki a fili tsakanin border da kuma top na content ɗin Hamad Technology, border da kuma suna Hamad Technology. Kun gani ko? Top kawai yanzu muke da padding. I can put this padding, ina iya sawa da yawa fa. Ina iya sa, for example, 120. I'm sorry, but ban san me zai sa ka sa padding 120 ba, but let's just put 120 padding, mu ga yadda zai saki space mai tsawo. Kun gani ko? Wannan space ne ya saki mai tsawo tsakanin top da kuma content in, that is the Hamad Technologies ɗin da muke da shi. So that's for our top. So let's save it now. Let's put the, okay, let me just put the padding dash right. So for the right, za mu increase nashi, let's say to 40 pixel. Let's just put 40. So za ku ga cewa yanzu idan na yi refreshing, za ku ga cewa ya increasing nan space ɗin da tsakanin nan da right in ya increasing sosai saboda mun sa shi da yawa. Bari ku gani, kun gani ko? Yanzu ya yi yawa. Let me put it like let's put 90. Let's just put 90 and see what will happen. Let me refresh. Kun gani ya ƙara, despite ba mu ƙara width na tag ɗin ba, amma kun ga still saboda padding ne muka ƙara, still tsakanin sunan na Hamad Technology sai ta ƙara faɗi. So this is for it. So let's put the padding dash left, okay, bottom, sorry. So as for bottom, let me just put 50 pixel. So as for padding dash left, let's put 12 pixel.
So I just put them also that mu ga duka outcome ɗin da zai bamu. So za ku ga cewa yanzu bottom ɗin mu nan ya ƙara, sannan matsewar da ya a nan shi ma zai ƙara sakin space a nan. So let me just save. Kun gani, nan ya yi yawa yanzu saboda mun sa shi da yawa, wannan da wannan. So this is how you use padding side. Sometimes akwai side guda kawai kake so ka sama padding, ba dukkan su kake so ka sama. Shine amfanin wannan video, saboda kasancewa akwai yadda zaka iya rarraba a different yadda kake so ka sa padding tsakanin tags naka. So this is what this video is trying to teach you, insha Allah. Kuma nan za mu tsaya, da fatar Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.